Ministocin ƙasashen Larabawa za su halarci taro akan makomar Siriya. Al'umma a Koriya ta Kudu na gangamin goyon bayan tsige shugaban ƙasarsu. Ƙasashen Burkina Faso da Mali da Nijar sun ƙara tabbatar da yin hannun riga da ƙungiyar ECOWAS. A gaba a yau ne ministocin harkokin waje na ƙasashen Larabawa da wasu takwarorinsu na ƙasashen Yamma za su yi wani babban taro a ƙasar Jordan don tattauna makomar Siriya. Taron da zai gudana ba tare da samun halartar wani ɗan Siriyan ba. Ministan harkokin ƙasashen ƙetare na Jordan da ke karɓar bakuncin taron ya ce sun kira shi ne domin lalubo hanyoyin da za a taimaka wa Siriya da ma al'ummarta kafin a kai ga samar da wata sabuwar gwamnati. Taron zai samu halartar ministoci daga ƙasashen Saudi Arabia da Iraki da Lebanon da Masar da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da Bahrain da Qatar. Shugabannin ƙasashen Larabawa za su gana takwarorinsu na Turkiyya da Amurka da ma wakili daga ƙungiyar Tarayyar Turai haɗi da jakadan Majalisar Ɗinkin Duniya a ƙasar ta Siriya. A makon da ya gabata ne gamayyar ƙungiyoyin 'yan tawayen Siriya suka hamɓarar da tsohon shugaban ƙasar Bashar al-Assad, wanda ya kawo ƙarshen shekaru 54 na mulkinsa da na mahaifinsa. Akalla mutane 200,000 ne ake tunanin za su halarci sabon gangamin da za a gudanar a babban birnin Seoul na Koriya ta Kudu domin nuna goyon baya ga yunkurin majalisar dokoki na tsige shugaban ƙasar Yoon Suk Yeol daga mukami a karo na biyu. Rahotanni sun tabbatar da tuni mutane suka yi dandazo a harabar majalisar dokokin ƙasar, inda a yau za a yi wannan zama. Majalisar dokokin Koriya ta Kudu na da kujeru 300, ɓangaren adawa da ke da rinjaye na da kujeru 192, yayin da jam'iyyar shugaban ƙasar ke da kujeru 108, kuma ana buƙatar kujeru 200 kafin a kai ga tsige shugaba Yoon. Rashin rinjaye na jam'iyya mai mulki a majalisar na nuna girman barazanar da shugaban ke ciki a wannan yunkuri, duk da kin amincewa na yadda ƙwallon mangoro don ya huta da yake yi. A farkon wannan wata ne shugaba Yoon ya ayyana wata doka ta soji mai cike da sarƙaƙiya wacce ta janyo zanga-zanga a ƙasar da ma neman ya yi murabus daga mukaminsa. To masu sauraro, labaran duniyar na zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na DW. Gwamnatocin mulkin soji na ƙasashen Burkina Faso da Mali da Niger sun bayyana cewa ba gudu ba ja da baya a game da matsayar da suka cimma a baya ta ficewa daga ƙungiyar haɓaka tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS. Ƙasashen na Burkina Faso da Mali da Niger, waɗanda suka kira ƙungiyar ta ECOWAS da 'yar amshin shatan ƙasashen yamma, sun sake nanata wannan matsaya tasu ce a daidai lokacin da ƙungiyar za ta gudanar da wani taro da ke da zumar shawo kansu daga ficewa. Ƙasashen uku ba su bayyana ko za su halarci wannan taron na gobe Lahadi ba, sai dai sun yi wata ganawa a birnin Yamai na jamhuriyar Nijar a ranar Juma'ar da ta gabata. A ƙarƙashin dokar ƙungiyar ECOWAS, ficewar ƙasashen zai zo ne a hukumance shekara guda bayan sanarwarsu, wanda kuma ke tafi a watan Janairun shekarar 2025 da za mu shiga. A wani hari na ramuwar gayya, Ukraine ta harba jirage marasa matuka a kan kayayyakin aikin samar da man fetur a yankin Orlov na ƙasar Rasha, wanda ya janyo tashin gobara. Gwamnan yankin, wanda ya tabbatar da aukuwar lamarin, ya bayyana cewa harin bai janyo asarar rai ko jikkata kowa ba, kuma sun yi nasarar kakkaɓo jirage 11 da ma kashe wutar da ta tashi. A jiya Juma'a ne Rasha ta kaddamar da wasu sabbin hare-hare ta sama kan cibiyoyin makamashin Ukraine. Akalla jirage marasa matuka 200 ne da kuma makamai masu linzami 93 aka harba su zuwa Ukraine ɗin, a cewar shugaba Volodymyr Zelensky. Sai dai shugaban ya ce sun samu nasarar kakkaɓo makamai 81 daga cikin makamai masu linzamin da Moscow ta harba a yankunan yamma da kudu da kuma gabashin ƙasar. To ma sauraro, labaran duniyar kenan, yanzu kuma sai a gyara zama kai tsaye ga sharhunan bayan labarai.
DW sharhunan bayan labarai.
A cikin sharhunan bayan labaran za a ji cewar watanni 5 bayan kafa sabuwar gwamnati a Birtaniya, kimanin mutane miliyan 3 suka saka hannu akan wani ƙuduri da ke kiran a sake gudanar da sabon zaɓe saboda rashin gamsuwa da kamun ludayen jam'iyyar Labour. A Najeriya, shugabannin al'umma da masu fafutukar kare haƙƙin ɗan adam a jihar Sokoto na nuna damuwa akan yadda 'yan sa kai ke afkawa mutane ba Garba sabai. A Nijar, jama'a sun fara nuna damuwa game da rashin buɗe boda tsakanin Benin da ƙasar ta Nijar, duk da cewar hukumomin ƙasashen biyu na tuntuɓar juna kai a kai. Wasu kenan daga cikin rahotannin da shirin ya kumsa, to amma da farko za mu soma da tarayyar Najeriya. An kammala taron koli na cibiyar kula da harkokin aikin jarida ta ƙasa da ƙasa da aka gudanar a Abuja na tarayyar ta Najeriya, inda aka buƙaci kyautata 'yancin gudanar da aikin jarida tare da bin ƙa'idojin da suka dace wajen gudanar da aikin, wanda a yanzu ke ƙara fuskantar ƙalubale mai yawa. Wakilinmu da ke a birnin Abujan, Uwais Abubakar Idris, ya aiko mana da wannan rahoton.
Kalubalen da ke fuskantar aikin jarida a Najeriya a yanzu da buƙatar sakarwa 'yan jaridan mara su gudanar da aikin kamar yadda doka ta ba su na ɗaya daga cikin batutuwan da suka ɗauki hankalin ƙwararru da suka hallara a wajen wannan taro na ƙasa da ƙasa na cibiyar 'yan jaridu a Abuja. Amma me ke faruwa ne ake samun koma baya na wannan 'yanci a tafarkin mulkin dimokuraɗiyya da ya kamata ya kare wa 'yan jaridun 'yancinsu, mutuncinsu da ma martabarsu? Alhassan Yaya shine shugaban ƙungiyar 'yan jaridu ta Najeriya, ɗaya daga cikin wakilai a wajen taron.
Kowa san cewa aikin jarida ba wai a Najeriya kaɗai ba, a ƙasashe da dama na fuskantar ƙalubale da dama. Ƙalubale na cin zarafi, ƙalubalen suna da matuƙar yawa. Kundin tsarin mulki na ƙasa na Najeriya ya ba 'yan jaridu 'yanci ta hannun dama, sannan kuma ya ƙwace waɗannan 'yanci ɗin ta hannun hagu. Domin idan ka duba za ka ga cewa sashi na 2 ƙaramin baka na 22 zuwa 23 ya ce ɗan jarida yana dama ya fito ya holding ɗin government accountable, ya zaƙulo abubuwan da suke faruwa a kowane saƙo. Sa'annan kuma a cikin kundin tsarin mulki ɗin bai fito ƙarara ya ba wa ɗan jarida asalin 'yancinsa ba.
A 'yan shekarun nan dai 'yan jaridun Najeriya na ƙara fuskantar barazana da matsin lamba na gudanar da ayyukansu, musamman rahotannin da ke bayyana gaskiyan al'amari na bankaɗo abubuwan da suka shafi asha, cin hanci da rashawa da ma gallazawa jama'a. Umar Muhammad ɗan jarida ne a Najeriya.
Ƙalubale ne ga mu 'yan jarida, musamman yadda ake amfani da ƙarfi ga gwamnatoci musamman na jihohi wajen daƙile ƙarfin isar da saƙo na ɗan jarida. Ba mu 'yan jarida kawai ya shafa ba, hatta al'ummar da ake isar musu da waɗannan saƙo, hatta su gwamnatocin da ba su gane manufar isar da saƙon ba suke farwa 'yan jarida don ganin bayan su, alhali shi ɗan jarida kawai ruwaito labari yake, watakila ya ga ba daidai ba da ake yi don shugabanni su gyara. Kamawa da tsarewa har ma da yanke hukunci irin waɗannan ba bisa ƙa'ida ba.
Aikin jaridan ya zama dankali shakushe, inda masu wannan sana'a ke ganin tasku a ƙasashen duniya har ma da Najeriya. To sai dai ga ministan yaɗa labaru da wayar da kan jama'a na Najeriya Muhammad Idris, baya ga alkawari na tabbatar da 'yancin jaridu, ya ce a halin da ake ciki shi bai ga wata tsangwama ba.
A gwamnatance 'yan jarida suna cikin aikin su babu tsangwama. Ai ka tuna shekaru can baya akwai lokacin da aka yi lokacin gwamnatin demokradiyya, wasu 'yan jaridun ma ai gudu suka yi suka bar ƙasar nan. Yanzu babu wani ɗan jarida da ya gudu daga ƙasar nan saboda yana son ya aikin sa. Babu wani ɗan jarida da aka ɗauka aka je aka kulle yanzu wai saboda kawai an yana aikin jarida. Akan samu yanayin da 'yan jarida sukan shiga, misali idan ana rashin tsaro ko ana wata tarzoma, su shiga ciki su wasu suka ga sun jikatu, wasu ma har su samu su rasuwa.
Taro irin wannan na da mahimmancin gaske domin yana ba da dama na jan hankalin mahukunta don gujewa wuce iyaka. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa daga Abuja, Najeriya.
A Najeriya dai, shugabannin al'umma da masu fafutukar kare hakkin ɗan adam a jihar Sokoto na nuna damuwa akan yadda 'yan sa kai ke afkawa mutanen da basan hawa basan sauka ba, waɗanda galibi suke gallaza musu. Wakilinmu na jihar Sokoton, Mu'awiya Abubakar Siddiq, ya aiko mana da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Shekaran jiya sun je, jiya sun zo, suka kashe mutum biyu, ɗaya daga nan suka yi mishi yankan rago, na biyu kuma sun tafi da shi sun ɗaure mai ido, sun ce ba za su kashe shi nan ba sai sun gana mai arkane.
Kaɗan kenan daga cikin irin ƙorafe-ƙorafen al'umma da ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam da shugabannin al'umma ke karɓa a hannun mutane sakamakon yadda ayyukan 'yan sa-kai ke ƙara ƙamari a wasu ƙananan hukumomin jihar Sokoto. Ƙaramar hukumar Illela da Gwadabawa na cikin ƙananan hukumomi da ake zargin 'yan sa-kai na kisan mutane tare da ƙwace dukiyoyinsu. Ibrahim Adamu Tudun Doki shine shugaban gamayyar ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam a jihar Sokoto.
Mahi yawan wuraren da suke zuwa ba wai sansanin 'yan bindiga ba ne, wato barayin masu kidnapping din, sai dai sansanin makiyaya ne waɗanda kuma ba su ji sun gani ba. Za a ga wurin akwai ƙananan yara, tsofaffi da mata, su ne suka yi horma su kashe na kashewa, kuma wasu su tafi da su.
'Yan sa-kai na garin Giga ne da na Ɗambar Kwannawa da kuma wasu 'yan sa-kai da wani ɗan siyasa ya ɗauko daga Maiduguri kusan su ne nan jihar Sokoto ake zargi suna kai waɗannan hare-hare ga mutanen da ba su ji ba su gani ba. Dr. Abubakar Usman Riba fitaccen malamin addinin Islama ne a jihar Sokoto da ya bayyana abin da ya gani da idonsa.
Na je asibiti na tarar da mace kwance an fara yankawa, tana kwance asibiti bata san wanda ya zo a kanta ba. Na tarar da wanda an ka fashe makai, na tarar da wanda aka yanko daga bayan wuyansa. Bai wuce sati 2 ba akwai wasu kusan mutum biyar da aka ɗauko daga wani ƙauye nan wajen Shiuni aka kawo su nan a cikin Udus. Idan ka kalle su so ɗaya ba ka shawar ka sake kallon su. Yadda 'yan sa kai suka auka musu a gidajensu.
Hakimin wani gari da ake cewa Lugohuro a cikin ƙaramar hukumar Illela da yanzu haka suke gudun hijira mazansu da matansu a Sokoto ya bayyana yadda 'yan sakan suka afka masu tare da watse mutane a garin.
Suna shigowa gari, abin da sun kai fara sun kai kuwa kawai. Sun ka ce dama abin da suke nema su ya samu yanzu gare su. Gida gida, kuma gidan ko gida sai sun mai kusan shiga uku.
Ko da yake na tuntuɓi kakakin rundunar 'yan sandan jihar Sokoto ASP Ahmad Rufa'i don jin ko suna da masaniya akan halin da ake ciki na ayyukan 'yan sa-kai, amma ya ce suna cikin wani taro zai sake tuntuɓa, amma dai zuwa lokacin haɗa wannan rahoton babu wani labari. To amma ga wani mai bincike akan yanayin tsaro a Najeriya, Dr. Murtala Ahmad Rufa'i ya ce sun daɗe suna gargaɗin hukumomi tun kafin irin hakan ta kai ga faruwa.
Mutane ne ake ɗauka 'yan ƙungiya ko kuma tsohuwar ƙungiyar nan ta 'yan sa kai, su ake ɗauka a ba su training, a ba su horaswa, a kuma ba su kaya da makaman aiki su yi aiki. To abun da muke jawo hankali a kai shine akwai magana cewa duka ƙabilu da a yankin da duk za a ɗauki mutanen nan a tabbatar da sun samu shiga.
Ko a baya bayan nan dai akwai garuruwa irin su Silame da Dange Shuni da bayanai suka ce 'yan sa kai sun farwa jama'ar da ba su ne ainihin 'yan ta'addan da suke nema ba. Muawiya Abubakar Sadiq, DW Hausa, daga Sokoto a Najeriya.
A ƙasashen Nijar da Benin har yanzu al'ummomin ƙasashen biyu na dakon ganin an buɗe boda tsakanin ƙasashen saboda samun sauƙi na harkokin shige da fice na zirga-zirga da kuma kasuwanci tsakanin ƙasashen biyu. Duk da cewar hukumomin ƙasashen biyu na tuntuɓar juna kai a kai, amma da har yanzu bodar ta gagara a buɗe ta. Wakilinmu Salisu Bukari da ke a birnin Yamai ya aiko mana da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Sannan a hankali dai an shafe kusan shekara ɗaya da rabi boda na a rufe tsakanin Nijar da Benin, wanda tun ana ganin cewa lamari ne da yau ko gobe zai kare, har an kai ga a halin yanzu al'ummomin ƙasashen biyu kowa baya iya ɓoye yanayin da yake ciki na matsi da neman a buɗe wannan boda. Gamace Muhammadu ɗan gwagwarmaya ne na farar hula a jamhuriyar Nijar.
Wannan boda in ba a buɗe ta ba za a samu matsaloli da yawa. Yau tsadar rayuwa ta yi kamari saboda arhe boda. Gaskiya ne Patrice Talon ya yi ababe wanda bai kamata wa makwabci ya makwabci shi. Amma yau shi da kanshi ya gane kuran shi, ya nema a sasanta, ya nema a gyara. To muna ganin cewa yanzu lokaci yayi wanda za a ci a ɗauki matakai na tsaro wanda ko an buɗe boda ba a samun matsala.
A fuskar ƙasar Benin ma dai lamarin haka yake, inda suka ce lalle fatura ta riga ta kai ga bango, kuma a cewar Adamu Salifu da ke garin Malanville an shiga yanayin jaki ya gaji kaya shi ma ya gaji.
Gaskiya wurin da muke yanzu kai mutane sun masu ƙwarai abu kamar wasa, amma dai yanzu kai fa mutane sun gaji. Ya kamata a yi haƙuri a tattauna abu da wannan boda, saboda akwai matsaloli da yawa.
Sai dai kuma lamarin da ke ba da ƙwarin gwiwa shine na kalaman da ministan harkokin wajen ƙasar ta Benin Olusegun Ajadi Bakari ya yi kan ci gaban da ake samu a fuskar diplomasiya tsakanin ƙasashen biyu.
La bonne nouvelle, c'est que
Ya ce, labari mai daɗi a yau shine na cewa muna bisa hanya ta samun daidaito tsakaninmu da makwabtanmu na Nijar. Ƙoƙarin da shugaban ƙasarmu da gwamnati suka yi ya so mu samun sakamako mai kyau. A yau jakadanmu yana can birnin Yamai. Haka zalika jakadan Nijar na shirin isarwa a nan ƙasar Benin nan ba da jimawa ba. Sannan ni da takwarana ministan harkokin wajen Nijar muna tuntuɓar juna akai-akai, sai in ce wannan shine mafi mahimmanci.
Et je pense que c'est cela le plus important.
Mutane da dama dai sun yi zaton cewa har yanzu batun tsamin dangantaka da ke tsakanin Nijar da Benin na nan. Amma kuma da yake amsa tambayar 'yan jarida, ministan harkokin wajen ƙasar ta Benin Ajadi Bakari ya yi kira ga mutane da su kwantar da hankalinsu, inda ya ce a halin yanzu komai ya fice, suna ci gaba da fahimtar juna tsakaninsu da 'yan uwansu na Nijar.
Une chose est certaine, nous avons une responsabilité historique.
Ya ce a hakikanin gaskiya muna da babban nauyi a kanmu, domin a matsayinmu na magabata mu ne ya kamata mu kare zamantakewa da ke tsakanin al'ummominmu tun gadin gadin. Domin shi magabaci ficewa yake, amma zamantakewa ta al'umma tana nan. Nauyi ne a kanmu na mu kare wannan alaka, kuma da mu da 'yan uwanmu na Nijar duk mun fahimci haka.
Entre nous et nos homologues nigériens.
A wajejen 20 ga watan Janairu ne dai mai kamawa wa'adin ficewar ƙasashen AES daga ECOWAS ke cika. Inda a wani zama ma da suka yi majalisar dokokin na ECOWAS sun ce za su ba da shawarar na a ƙara wa'adi domin baiwa tattaunawa dama tare da ƙasashen na AES don ganin an sami kyakkyawar jituwa ko da kuwa rabuwar ta zama tilas. Salisu Bukari, DW Hausa daga Yammai a jamhuriyar Nijar.
Yayin da ake dosar kafa sabuwar gwamnati a Amurka a cikin watan Janairun da ke tafe, kusan hanyoyin da Iran za ta iya bi domin farfado da harkokin nukiliyar ta na ƙara ƙanƙancewa. Yanzu dai ƙasar ta Iran tana neman wasu hanyoyin haɗa kai da wasu ƙasashen Turai domin ganin ta cimma wannan buƙata da ta kwashe lokaci tana fafatawa da manyan ƙasashen duniya. Muntaka Ahiwa na ɗauke da rahoto dangane da wannan batu.
A makon jiya ne wasu wakilan ƙasar Iran da na ƙasashen Turai uku da suka haɗar da Birtaniya da Faransa da kuma Jamus suka yi ƙoƙarin sake farfaɗo da yarjejeniyar nukiliyar Iran a lokacin wata ganawar da suka yi a birnin Geneva na ƙasar Switzerland. Manufar hakan dai shine domin baiwa Iran ɗin damar komawa ga sharuɗa bayyanannu akan yadda za ta yi amfani da makamashin nata da ma ƙera wasu makamai na nukiliya. To sai dai an yi ta tafka turanci akan wannan batun a baya, musamman a shekara ta 2018 lokacin da har ta kai ga Amurka janyewa daga cikin yarjejeniyar a wa'adin mulkin Donald Trump na farko. Duk da hakan dai Iran ta yi hanzarin ganin ta kama aikin kera makaman bayan matsayin da Amurka ta ɗauka a kai. Ganawar da wakilan suka yi a birnin na Geneva ta zo ne bayan da Amurka da Birtaniya da Tarayyar Turai suka ƙi amincewa Iran ɗin ta kai ga cimma kaso 60 cikin 100 na ƙara ƙarfin makamashin nata, da kuma batun miƙa wuya domin jami'an sa ido na duniya su shiga Iran saboda bincike kan na'urori da ma sinadaranta kafin ɗaukar mataki na gaba. Shugaban hukumar kula da makamashin nukiliya ta duniya IAEA a taƙaice, wato Rafael Grossi, ya yaba da matakan da Iran ta ɗauka kawo yanzu. To sai dai kuma ya ce ba su gama kammaluwa ba, musamman ga buƙatar ƙasashen yammacin duniya waɗanda ke da ƙarfin sanya hannu a kan yarjejeniyar. Ita dai ƙasar ta Iran har kullum cewa take yi wannan shiri na nukiliyar ta na amfanin yau da kullum ne, ba kuma wani abu mai haɗari ne ga tsaron duniya ba. Ƙasar na iya sake komawa kan matsayin kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya a dangane da wannan yarjejeniya bayan ƙarshen wadda ake kai cikin watan Oktobar shekarar da ke tafi. Kuma rahoton hukumar nukiliyar ta duniya IAEA ɗin zai kasance na gaba-gaba dangane da wannan buƙata a Majalisar Ɗinkin Duniya. Takunkuman Majalisar ta Duniya akan Iran dai sun kawo ƙarshe ne cikin watan Oktobar bara. To sai dai ƙasashen Birtaniya da Faransa da ma Jamus sun ci gaba a kanta, suna mai cewa Iran ɗin ta saba wasu ƙa'idojin. Gwamnatin Amurka ƙarƙashin jagorancin shugaba Joe Biden ta Ta yi ƙoƙarin ganin ta sake dawo da yarjejeniyar da wanda ta gada, wato Donald Trump, ya fice daga ciki a shekara ta 2022, to sai dai kuma ba a kai ga cimma nasara ba. Daga gefe guda dai, ita ma ƙasar ta Iran tana da irin nata matsalolin da suke hana ta cimma wannan buƙata ta amfani da makamashin nata na nukiliya. Matsalolin kuwa sun hada ne da batun tattalin arziki da yawancin hanci da rashawa da ya dabaibaye fannin, sai kuma irin bore da tarzoma da ake gani a ƙasar ta Iran da ke ragewa gwamnati samun amincewa kuma yarda ta al'ummarta.
Rahoton Muntaka Ahiwa kenan.